Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙirjin shi ya wata irin bugawa don ya kasa bambance wace ce ta gaskiya. A hankali ya dinga matsowa har sai da ya ga fuskata fes, sannan ya sauke numfashi. Gadon ya haye tare da shigewa cikin bargon ya manne da jikina har ƙirjin shi bai bar bugawa ba. Sanyi da lema-lemar da na ji ya sa ni buɗe idanuna da yake ɗakin ya yi duhu yanzu, shi ya sa ban ga fuskar shi ba amma ƙamshin shi kawai ya sanar min da waye. Cikin muryar barci na ce mishi, tashi mu je ka ci abinci. Maƙalƙale ni ya yi kafin ya ce a'a ba za ni ba, ban jin yunwa ba zan ci ba. Lamau na yi cikin jikin shi ina addu'ar Allah ya sa kar ya ce zai min wani abu don wallahi na gaji. Shiru-shiru ban ji ya min komai ba sai ma ƙirjin shi da nake ji yana wani irin bugu kamar dai wani abu ya firgita shi haka. Barci na nai na gasken gaske amma shi ko kusan kwana ya yi mutsu-mutsu har da mafarkin siffar matar shi ta canza daga ta mutane. Ban ga Ahmad masallaci ba, lafiya ko? Ɗan jim ta yi kafin ta ce gaskiya ban sani ba don ni jiya har na dawo nan bai shigo gidan ba. Amma dai bari na dubo don jiya ɗakina na bar matar shi. Ko ya je sun wuce to ban dai sani ba. A wahalce ya wayi gari don tun cikin dare wani irin zazzaɓi ya sauko mishi ga ciwon kai, shi ya sa ko da na tashi sallar asuba ni kaɗai na yi abuna don na san ba iya ta zai yi ba. Ga ciwon kai, idanun shi sun yi ja kuma jijiyoyin kan duk sun tashi. Ya hana ni ko ƙwaƙƙwaran motsi don yana maƙalƙale cikin jikina. Ya bari in kira mama ma ya ƙi. Jikin nan sai ka ce dahuwar shi ake yi. Hawaye ke ta bin fuska, ban san na damu da dakta ba sai yanzu don sosai na ji hankalina ya tashi. Bayan shi nake ta shafawa a hankali ina yi mishi addu'a don na san ita kawai yake buƙata balle da ya hana a je a kirawo wanda zai taimaka mishi. Muna cikin wannan yanayi na ji sallamar mama, ajiyar zuciya na sauke ina zare idona da yake ɗakin akwai ragowar duhu musamman da labulayen ke rufe ruf. Aisha. Muryata shaƙe na ce mama ga ni nan, Yaya Ahmad ne bai da lafiya kuma ya hana in tashi in kira ku. Subhanallahi, garin yaya haka garin yaya hakan? Yaye bargon ta yi ai ko wani hucin zafi ya yi sama. Don ni dama zufa nake yi saboda yadda zafin jikin shi ya ma nawa yawa ga kuma rufa. Da kanta ta je ta ɗauko mishi jallabiya da gajeren wando sannan ta dawo ɗakin har lokacin yana manne da jikina. Ko yaya na motsa sai ya kuma liƙe min. Lambar Abubakar Abba ya kira da yake dama yana gidan nan yake kwana wajen dakta. Na samartaka ne ya zama nashi yanzu. Drip ya fara saka mishi da allura sannan na lallaɓa na bar gadon sai kuma muka cirko-cirko tsakiyar ɗakin. Dan da gani yana jin jiki balle kuma da muka ga yadda lokaci zuwa lokaci yake jujjuya kanshi alamun akwai abin da ke damun shi. Duk da cewa barci ya ɗauke shi. Har 9 na safe babu wanda ya motsa a cikinmu balle a yi maganar neman abin da za a karya da shi. Gara ma Abubakar da ya kira Salim ya gaya mishi. Kuma ciwon sai ya ba shi mamaki don jiya duk gantalin da dakta ya yi tare suka yi shi. Kuma bai ji ya ce wani waje na mishi ciwo ba. Zaune take gefen gadon, manyan idanunta masu tsananin haske ta haske fuskar shi da su. Tana mai wani irin kallo wanda zai nuna tsantsar soyayyarta gare shi. Magana ta fara cikin sassanyar muryarta. Ba cuta ne ya kawo ni gare ka ba Ahmad. Ni masoyiyarka ce. Ban san za ka tsorata ba da ban fito maka ta wannan siffar ba. Ni ma mace ce kuma babu abin da matarka za ta nuna min. Zan yi maka dukkan abin da kake so, zan yi maka biyayya iyakar iyawata. Zan haifa maka yara amma ina so ka saki matarka ka zauna da ni ni kaɗai. Na ishe ka rayuwa, ka ji ko? Fes ya buɗe idanun shi a kanta, mace ce kyakkyawa da ita sai dai ta cika tsawo. Sannan ta fi kama da ka kira ta da inuwa. Na san ke ba mutum ba ce, ni kuma mutum ne don haka ki fita hanyata ki bar ni in zauna da matata. Ina son ta, soyayyarta daban take cikin zuciyata. Don Allah ki fita rayuwata. Ba zan iya ba Ahmad, da zan iya kuwa da tun da aka haife ka na yi. Don haka ina son ka kuma kai ma dole ka so ni.
Ba zan cutar da matarka ba tunda kana son ta. Ta ci albarkacin son da kake mata, sai dai ba zan ƙyale ku ba. Zan ci gaba da shiga tsakaninku har sai ka sake ta, Ahmad. Dogon hannunta ta kawo da zummar shafa gaban shi, ai ko da wani irin ihu da zabura ya farka. Ni da mama har rige-rigen danne shi muke yi don kada ya cire allurar. Salim ne ya matso kusa da shi yana kiran sunan shi. Sai a hankali ya fahimci su waye cikin ɗakin. Hannun shi ya sauke a kaina, sai ya ga idanuna duk sun jeme alamun na sha kuka. Hannuna ya riƙo tare da zaunar da ni gefen shi. "Sorry baby, kukan me kike yi haka, hmm?" Wasu hawayen ne suka ciko min a idanu amma na hana su zubowa. Cire allurar ya yi, ya maida ta jikin ruwan, sannan ya kalli Salim, "Taimaka min Salim, ban yi sallah ba." Duk tsoro ya kuma kama mu ganin bai iya miƙewa ba, sai ma wata irin rawa da jikin shi ya ɗauka. Riƙe Salim ya yi ƙam cikin toilet ɗin tare da saka kuka, zuciyar shi ta riga ta karaya. Ya gaji da waɗannan abubuwan da ke faruwa. Ya jima bai ji wanda ƙaddara take wahalarwa ba kamar shi. Godiya ya kamata ya yi ma Allah ko kuwa sauƙi ya kamata ya fara nema? Rungume shi Salim ɗin ya yi yana taya shi kukan ba tare da ya tambayi me ke faruwa ba. Kusan Salim ɗin ne ya taya shi wankan. Duk da ya so ya kira matar tashi, amma dakta ya nuna ba za ta iya ba saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikin shi. Shi ya sa suka yi amfani da tawul ya gyara jikin shi sannan ya yo alwala. Abba da Abubakar sun dawo, da yake dama rubutu suka je amsowa. Da can Abba irin mutanen nan ne waɗanda suke ganin komai camfi ne ko kuma rashin yarda da wani abu da ya danganci jinnu. Amma sanadiyyar dakta duk ya saduda, yanzu ne ya tabbatar da cewa mutum ko aljan na iya cutar da wani mutum, amma fa da izinin Allah. Shi ya sa addu'a ta zama dole a kan dukkan musulmi. Ina gefen mama ina sharar ƙwalla har lokacin, yayin da ita ma take jan ajiyar zuciya, don duk mun ji kukan da suka yi cikin bayi. Saɓanin Abba da Abubakar da ba su jima da shigowa ba. A zaune ya yi sallar, sannan mama ta kawo mishi tea mai kauri. Sai dai haɗiya ɗaya ya yi ya fara kakarin amai. Abba ne ya ba shi rubutun. Yana ɓata fuska yana komai sai da ya shanye shi. Shi fa sam bai san irin waɗannan abubuwan ba, gara a ba shi addu'ar ya yi abin shi da kanshi. Ganin ya kwanta ya sa duk muka fice falo aka bar Salim kaɗai kusa da shi. A hankali yake labarta mishi abin da ya gani jiya da dare da kuma mafarkin da ya yi yau da safen nan. Kafin ya fara wata irin jijjiga yana murɗe-murɗe. Riƙe shi ya yi jikin shi yana hawaye tare da tofa mishi duk addu'ar da ta zo bakin shi. Wannan wace irin jarabawa ce haka mai matuƙar nauyi? Lallai bawa ba a bakin komai yake ba. A hankali rawar da jikin shi ke yi ta fara lafawa har ya fara sauke numfashi alamar barci zai yi. Hawayen shi ya share kafin ya fita falo inda muka yi dako-dako muna jiran fitowar Salim ɗin. Ragwab ya zauna yana dafe kanshi, "Mama, wannan fa karon Ahmad na buƙatar tsananta addu'a, don gaskiya akwai matsala, ba ku ga abin da ya dinga yi ba yanzu. Don haka ya kamata duk mu tashi daga baccin da muke yi." Shiru falon ya ɗauka kafin Abba ya ce, "Yanzu me ya kamata a yi to?" Ganin da na yi ɗakin ya yi shiru ne ya sa ni faɗin, "Abba, me zai hana a yawaita mishi sadaka, sannan a yi mishi saukar Alƙur'ani? Sannan akwai addu'o'in da ake tofawa cikin ruwan sama ko na Zamzam don korar shaiɗanu. Wannan abin da yake yi yanzun har da sharrinsu." A nan kowa ya na'am da wannan shawarar kuma mazan suka fice neman abubuwan buƙata. Gidan cike yake da danginsu na uwa da na uba. Sai yanzu ne na tabbatar da cewa dakta ɗan dangi ne, kawai dai ba su da son zumunci ne. In ka ga ɗan uwanka a gidanka to wata hidima ake, amma haka kawai ba su cika ziyarar kowa ba. Ɗakin maman babu kowa sai Salim da ke ta rabka gyangyaɗi zaune saman kanshi. Gaba ɗaya ya zabge ciwon kwana ɗaya kawai, don ma namiji ne amma sam ko hayaniya ba ya so yanzu. Shi ya sa duk aka koma falo. Da sallama na shiga ɗakin, hannuna da kwando wanda aka shirya duk abin buƙata na abinci. A hankali ya buɗe idanun shi ya zube su a kaina, nan da nan na nemi ruɗewa don wani daburcewa ne na fara kame-kame. Murmushi ya saki kafin ya miƙo min hannun shi. A hankali na matsa wajen shi tare da miƙa mishi nawa hannun. "Baby, fitsari nake ji kuma ina so na watsa ruwa." Cikin jin daɗin ya fara samun sauƙi na ce, "To bari in haɗa maka ruwan sai Salim ya taya ka yadda kuka yi ɗazu."
Murmushi kawai ya saki, ya san magana ce na gaya mishi. Riƙe ni ya ƙam. Bayan na fito yana kallon cikin idanuna. Baby, rigimar ki yawa ne da ita. Taimaka miki ya fa ya ga kina ta kuka kin fice hayyacinki. Kina ganin mijinki zai wuce ya bar ki ko? Kau da kaina gefe na ina turo baki. Hannu ya kai ya faski kuncin Salim da ke barci yana faɗin, dalla tashi. Baho kawai. Haka ake jinya dama, ka wani saki leɓe kana jan munshari ko? Murmushi kawai ya yi yana kallon shi yayin da cikin ranshi ya ji daɗin ganin sauyin da jikin ya yi. Wanka nake son yi, ga shi kuma yanzu baby ta ce ita za ta yi min, ya kenan? Da sauri Salim ɗin ya miƙe yana faɗin, a Allah ya ba ku haƙuri, yo me ya yi zafi? Bari ma in koma falo. Bakina har rawa yake wajen faɗin, don Allah ka tsaya, wallahi ƙarya yake min. Wata dariyar suka ɗauka kamun Salim ya ce, Aisha, mijinki ne ke miki ƙaryar ko? Ya idasa maganar yana ficewa daga ɗakin kuma bai bar dariyar ba. Shi kenan, na korar miki shi, mu je ki wanke ni ‘yan mata. Duk da wannan tsokanar da yake yi amma jikin shi ruf yake da zazzaɓi. Ƙarfin hali ne kawai irin na namiji. Duk sunne-sunnen kan da nake yi a haka sai da na mishi wankan, ina yi yana rufe ni da ruwan, sai da ya jiƙe ni sannan hankalin shi ya kwanta. Da kanshi ya rubuta wasu magunguna ya ce Salim ya siyo mishi, sai lokacin ‘yan dubiyar suka fara gaishe shi, don falo ya koma. Duk inda na yi idanun shi na kaina, kuma da mun haɗa ido sai ya kashe ido ɗaya. Sai ka ce wani ɗan duniya. Shi ya sa duk sai na kasa sakewa, sai ma lafewa jikin mama da na yi. Haushi da takaici ke ci min zuciya don ina lura da duk yawancin ‘yan matan nan idanunsu na kan shi. Don da ma kwanaki sai da ya Hannatu ta ce min duk yawanci son shi suke yi, har da ma waɗanda suka haƙura suka yi aure. Mutuwar da matan shi ke yi ne kawai ya hana su fiddo maitarsu fili, don iyayensu ke hana su nunawa ma. Haɗa ido na kuma yi da shi, ai ko na wurga mishi harara sai ka ce idanuna za su faɗo. Bakin shi ya buɗe yana kaɗa harshen shi kafin ya girgiza kanshi. Fuskar shi cike da murmushi. Wallahi yau da na ga ya Ahmad sai na ji na kuma mutuwa a kan shi. Gaskiya matar shi ta more wallahi. Insha Allahu da na shiga zan fitar da ita. Don da alama ba ƙaramin so yake mata ba. Ai kuwa wallahi, don ni duk wannan zazzafan kallon da yake ma ina kallon su sai na ji ma sun ba ni sha'awa, dama an ce miskilin namiji ya fi iya soyayya. Don akwai mutuwa a kan duk wacce suke so. Da wannan hirar kowanne ya nufi ɓangaren su. Ummi ce da kuma wata ɗiyar ƙanin baban Ahmad ɗin mai suna Shukura. Ita kanta Shukurar Ahmad ɗin take so, don dai ita da sauƙi ba ta zafafa ba kamar Umma. Sannan ita tana sauraron wasu samarin. Kai, Allah ya sani na ji tsoron ciwon yaron nan. Amma ka ga yanzu luf kamar ba shi ba ko? Ke dai bari kawai. Ai Malam Sunusi ya gaya min cewa yanzu bai da wata matsala sai ta jinnu, kuma dole sai an dage da addu'a kafin su fara wahal da shi ko iyalan shi. Kin ga ya kamata ki kore yaran nan haka nan. Na ga su ba sa niyyar tafiya. Kada fa su ce za su kai dare su masu ɗan uwa, kowacce ta zo da guntun hawayenta kafin anjima kuma an fara shewa. Kai mata ko? Dariya ta saki kafin ta ce, ka ji ka da wata magana. Auta sukutum babu lafiya, ai dole su ruɗe. Ni kaina a ruɗen nake ai. Hirarsu suke cikin raha saboda 'yar nutsuwar da suka samu ba kamar yinin yau ba. Wai kuwa kina gyara jikinki kuwa Aisha? Turo bakina gaba na yi ina zare ido. Ya Halima, Allah ina gyarawa kuma fa wahala kawai yake bani. Ni dai zan dinga gyarawa zuwa nan gaba amma wallahi yanzu dai akwai matsala. Dariya suka saka min kafin ya Hannatu ta saɓa yaronta da take goyo. Shi kenan, bari a bari har ki kuma sabawa. Kin san mazan nan ne, dole sai da gyara, balle irin su Auta 'yan zalama. Dole sai kin jure kafin ki saba da shi. Godiya na yi musu suka yi min sallama don lokacin har an fara sallame sallar isha'i. A natse na yi shirin barcina, na fesa turare tare da hayewa gado ina addu'a. Hutun kawai nake so don gaskiya yau na gaji sosai. Haka kawai a jikin shi yake jin kamar ana bin shi domin sawun shi har wani nauyi suke mishi. Sam bai yarda ya juya ba balle ya ga abin da zai tsorata shi ko tashin hankalin shi. Sai da ya yi addu'a sannan ya shigo ɗakin.
A hankali na ji yana shafar fuskata, dole na buɗe idanuna waɗanda suke cike da barci. Tashi mu je ki raka ni wanka. Wallahi tsoro nake ji. Da wani irin mamaki nake kallon shi kafin na ce, tsoro kuma? Kuma maraicewa ya kafin ya ce, i mana, ji nake ana bina, na san kuma ina shiga bayin za ta kallar miki abubuwa. Gara mu je ki tsare abinki ko? Hararar shi na yi amma cikin zuciyata dariya nake. Sam mutum ba zai yi tunanin zai iya maganganu irin wannan ba tsabar yadda yake gwada miskilancin shi. Ko da yake ai dama takenmu ne mu mata, namiji duk masifar shi sai ya rusuna gaban macen da ta amsa sunanta na mace. Yes, akwai maza marasa mutunci ko masifaffu, amma wallahi matuƙar mace ta san kanta za ta iya gyara shi kuma
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.